Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Kawo da Masi ne ya ce mu ma dai ba mu ki ba. Muna fatan abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa mana. In shi ne alkhairin, Allah ya tabbatar da arziki a gidan wasu, ai gwara a gidanku. Kuma kowa yana so ya ga nasa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Abin alfaharinmu ne gaba ɗaya a ce Rauda ta auri ɗan sarki, don kaf danginmu ba taɓa samu ba sai a kanta. In kuma babu alkhairi, Allah ya watsa al'amarin. Duk kuɗi ko mulki ba zai saka mu kai ta inda za mu zo muna da na sani ba. Baba ya ce da alkhairi ma idan Allah ya amince. Shiru suka yi dukkaninsu kafin suka yi sallama suka wuce. Bayan fitar su, yaya Ummi ta kalli Rauda ta ce, to kin ji dai yanzu babu batun maganar Anas, sai ki dawo da hankalinki kan Asad. Rauda ta murmusa ta ce, wallahi yaya, sai nake jin zuciyata ta yi min nauyi da aka ce ya fasa aure na. Ashe shi yasa ya kasa nema na a waya. Umma ta ce, ni kaina zuciyata babu daɗi Rauda, ballantana ke. Anas ya cancanci a so shi ko don soyayyar da ya nuna miki. Ashe Allah bai rubuta zai mallake ki a matsayin matarsa ba. Allah sarki, Allah ya zaba masa abin da ya fi alkhairi, ya ba su zaman lafiya shi da wacce aka zaba masa. Rauda ta yi shiru tana jin babu daɗi a cikin zuciyarta. Gudu yake sosai a motar, yanda mama ta kira shi a wayar tana kuka ya ɗaga masa hankali sosai. Hakan ya saka yake gudu kamar zai tashi sama, burinsa ya je kiran da ake yi masa. Ko gama faka motar bai yi ba ya fita da sauri zuwa wajenta, yana shiga falon farko bata nan, ya shiga ciki ya tarar da ita da mom a zaune sun yi jungun jungum kamar an musu rasuwa. Hankalinsa a tashe ya ce, mama lafiya? Kallonsa ta yi da jajayen idanuwansa, ta ya fito shi da hannu ya karasa kusa da ita ya zauna, ta riƙe hannunsa ta ce, Asad, don Allah ka janye batun maganar auren yarinyar nan. Ba ta da tarbiyya ko kaɗan, ko ba ta da kirki. Juya idanuwansa ya yi, ya riƙe hannunta da yake cikin nasa ya ce, menene ya faru? Mom da take gefe ta ce, zuwa gidan su yarinyar muka yi, da niyyar ta roƙe ta kar ta amince maka. Yarinyar ta dinga zazzaga mata rashin mutunci, har da ƙoƙarin dukan mahaifiyarka, tana faɗin bata ga wanda ya isa ya raba ku ba. Ba ta da tarbiyya, gaba ɗaya yarinyar in ka ji cin mutuncin da ta yi mata ba za ka ɗauka tana da hankali ba ma. Asad da yake jin su bai ce komai ba, yayi musu shiru. Jin yayi shiru ya saka mama cewa, Asad, dan Allah ka fasa aurenta. Idan ka aure ta zan iya mutuwa, don zuciyata za ta iya fashewa a kowane lokaci. Asad a sanye ya ce, mama na ba za ta mutu ba, Allah ya wuci zuciyarki, I'm sorry, ya furta a hankali yana kallonta. Ka fasa ɗin? Ta tambaye shi tana kallon idanuwansa. Kasa magana yayi dan bai san abin da zai ce mata ba. Hakan ya saka shin shiru kana ya ce, zan sanar da mama na anjima. Ina zuwa yanzu. Ya faɗa yana tashi ya fita daga cikin falon, zuciyarsa duka babu daɗi. Mum ta kalli mama ta ce, ba fa zai amince ba, an riga da an juyar masa da tunani daga kanki. In ba don haka ba, Asad ne kike roƙon abu a wajensa, amma yake cewa ki jira ya dawo anjima? Yaron da kin ce zo ka yi cewa yake yi to? In ba asiri ba to menene? Mama saboda abin da take ji bata ce komai ba, amma ta amince da asiri aka yi masa, dan ga zahiri nan ta gani. Mom ta ce, ai hanya ta biyu dole za mu bi, ko a kashe yarinyar ko kuma a haukata ta. Cikin biyu za mu yi guda ɗaya. Mama ta ce kisan ya fi haukan, ta ɓace ɓat daga duniyar, ya fi a ce tana cikin duniyar hankali ne babu. Ki je a yi dukkan abin da za a yi. A ga bayanta tsakanin yau zuwa gobe, kin san bana son ɓata lokaci. Sai dai bana so a samu matsala, bana so sunana ma ya fita, kuma bana so a yi mata kisan da za a fahimci kashe ta aka yi. Mom ta tashi tsaye ta ce, ba ki da matsala Fulani, wannan ki ɗauka an gama. Ta ɗauki jakarta da makullin motar ta kana ta ce, sai kin ji ni. Tana faɗin hakan ta fice daga cikin falon. Asad da ya fita daga wajen mama, daga gidan ya fice baki ɗaya, don ba zai iya jure abin da yake ji ba. Ya hau motarsa ya tafi gidan da ya saba keɓe kansa. Yana zaune a falon gidan ya zuba waje ɗaya idanu yana kallo, zuciyarsa na bugawa da gudu. Ko yaya ya rufe idanuwansa Rauda yake gani. Ina son ta sosai, amma na fi son mamana da ita. Ba zan iya ganin mamana cikin wani hali saboda ita ba. Zan cire komai a raina. Abin da yake faɗa a zuciyarsa kenan, gaba ɗaya ransa a jagule yake. Motsi ya ji a bayansa ya juya suka haɗa idanu da Haidar, ya ƙaraso kusa da shi ya zauna yana kallon sa kana ya ce, in dai zaka bi wa mama ba za ka taɓa samun farin ciki ba. Da sauri Asad ya kalle shi, Haidar ya ce ƙwarai kuwa, saboda duk hanyar da ka biyo ta neman farin cikin ka sai mama ta toshe ta. Ka bar abubuwa da yawa saboda ita, ya kamata zuwa yanzu Kai ma ka samu abin da kake so a karo na farko. Farin cikin ta kawai ta sani, amma ban da naka. She's my mother, tana da ikon zaɓa min dukkan abin da take so. Bana son rasa ta a cikin rayuwata. Asad ya faɗa a raunace yana kallon ƙasa. Ni ma ina son ta saboda ita ce ta haife mu, ba mu da wata kamar ta kaf faɗin duniyar nan, amma tana son kanta da yawa Asad, musamman akan abin da ya shafe ka. Tana tawaye maka haƙƙi. Dukkan abin da take so kake yi, me yasa ba za ta baka dama ba kai ma? Yace zan iya yarda da dukkan abin da take so kaji? Ya sake furtawa yana limshe idanuwansa. Na sani Asad, amma idan ka aikata hakan zaka cutar da kanka ne fiye da lokacin baya, saboda kana son Rauda sosai, ita ce farko da ka fara yi wa wannan son. Lokaci ɗaya Allah ya ɗora maka ƙaunarta a zuciyarka. Cire ta ba abu ba ne mai sauƙi. Ya kamata ka sani soyayya ba irin aiki da mukaman da ta saka ka bari a baya ba ne. Wannan rayuwarka ce, domin soyayyar da ta riga da ta kama ka, barin ta illa ce a gare ka. Asad ya furzar da iska ya kalli Haidar da idanuwansa sannan ya ce, menene mafita? Addu'a, na san kana yi amma ka ƙara akan wacce kake yi. Idan Rauda alkhairi ce a gare ka, Allah ya baka ita. Idan ba alkhairi bace kuma, Allah ya fitar maka ita daga ranka. Asad ya girgiza kai alamun gamsuwa da maganar Haidar kafin Haidar ya kuma cewa, yana da kyau ko nambar yarinyar ne ka nema saboda ku dinga gaisawa. Hakan zai rage maka wani abun a zuciyarka. Asad ya girgiza kai alamun a'a kafin ya ce ba zan iya ba. Zaka iya mana. Ya bashi amsa shi ma yana kallon sa. Murmushi Asad ya yi har haƙoransa suka bayyana, fuskarsa ta washe sosai, annurinta ya fito, kyau da zatin da Allah ya yi mata ya fito ƙarara ba tare da ya shirya ba. Ganin hakan ya saka Haidar ya yi murmushi shi ma ya ce, ka yi murmushi mana, na san za ka iya saboda kana son ta. Bai ce komai ba, Haidar dama ya san ba zai ce ɗan ba. Ya ce Dif, ni fa ina ganin rashin gaskiya a tare da Aliyu cikin kwanakin nan, bana amincewa da yanayinsa baki ɗaya. Taɓe baki Asad ya yi kawai bai ce komai ba. Dan shi ma ya fahimta, musamman ma halayya da shiga da ya canja ya koma sak irin nasa. Kafin ya ɗauki wayarsa ya fara dannawa. Haka suka zauna shiru babu mai magana a cikinsu, sai daga baya ne suka tafi suka bar gidan. Mom ce zaune a gaban wani malami daban, ba wanda suka je wajensa da mama ba, yana ta duba dubansa kafin ya ɗago ya kalle ta ya ce, auren nasu yana da wahalar rabuwa, amma za a raba shi. Mom ta girgiza kai ta ce, haka nake so na ji malam, so nake a raba auren a saka masa tsanar yarinyar, ita ma a saka mata tsanarsa ta har abada. Malam ya ce, wannan baki da matsala Hajiya Sadiya, sai dai za a kashe kuɗi sosai. Ta ce kuɗi ba matsala ta ba ne malam, ayi kawai. Malam ya ce za ki ga aiki kuwa nan ba da jimawa ba. Gyara zama ta yi ta ce, aiki na biyu kuma so nake a saka masa ƙaunar Jidda a ransa fiye da yadda yake ƙaunar ita gurguwar. Ya manta da kowa da komai, Jidda kawai yake gani. Hatta uwarsa Rabi'atu ya manta da ita baki ɗaya, ya zama da Jidda ce za ta juya shi yadda take so, dukkan abin da ta ce to shi zai yi. Girgiza kai yayi tare da dariya ya ce, za a yi hakan tabbas, amma yana da wahala kasancewarsa mai ibada da zama cikin alwala. Muna buƙatar lokacin da ya kasance babu tsarki a jikinsa, a sannan aikin mu zai tafi yadda muke so. Dan aikin da za mu yi masa akan Jidda ba ƙarami ba ne gaskiya. Mom ta ce, ta yaya za mu san ba shi da tsarki? Malam ya ce, wannan ba abin damuwa ba ne, za mu gano hakan da kanmu. Mom ta ce, to masha Allah haka nake so na ji malam. Batun aurensa da Jidda yana nan dai ko? Malam ya ce, ƙwarai kuwa. Yana nan, kawai dai akwai sauran lokaci, amma akwai maganar auren su kamar yadda na shaida miki. Kuma dole sai ita gurguwar bata tare da shi sannan ne zai kalli Jidda. Mom ta ce za a yi maganin ta ai. Ina maganin da muka yi da kai zaka bani? Malam ya juya gefensa ya ɗauko wani turare a ƙaramar kwalba ya miƙa mata ya ce, wannan turaren zaki shafa idan zaki je wajenta ko in zaki haɗu da ita a kowane lokaci. Ina tabbatar miki tana shakarsa a lokacin babu wani sirrin da za ta ɓoye miki, komai sai kin ji shi, sai kuma abin da kika ce mata shi za ta yi. Mum ta karɓa ta saka a jaka ta fito da kuɗi masu yawa ta ajiye masa kafin ta ce na gode malam, a ci gaba da aiki, idan komai ya zo mana yadda muke so duka tare za mu ji daɗi. Sauri nake yi ma yi waya, ta faɗa tana miƙewa ta fita daga wurin. A ɓangaren su Waziri kuwa suna tare da planner inda yake ce mata, me kike so ki ce mana kenan master planner, Asad zai yi aure? Waziri ya faɗa a bayyane cike da mamaki da kuma al'ajabi. Daga cikin wayar Hajiya ta ce, ni ma dai jin abin na yi wani iri, kika ce kuma gurguwa zai aura. Dariya ta yi ta ce, tabbas Asad zai yi aure nan ba da jimawa ba, zai bar ƙasar Najeriya zai tafi can wata ƙasar ya je ya kula da matarsa. A wannan lokacin ne muke da damar sake nisanta shi da ƙasar baki ɗaya. Waziri ya ce, to ya maganar Aliyu kuma? Ya amince min amma har yanzu bai sake tuntuɓa ta ba, ni ma kuma haka. Ya fi ka wayo wannan yaron, raba ƙafa yayi, yana nasa aikin yana kuma naku aikin.
Duk maganar auren nan shine ya assasa ta, ba don komai ba sai don cikar burinsa. Zai mana amfani a tafiyar mu sosai domin kansa yana ja fiye da tunaninku. Zai kawo mana mafita lokacin da abubuwa suka yi mana yawa. Hajiya ta ce, sai nake ganin kamar yaudara ce, amma baya tare da mu. Musta ta ce, yana cikin mu, yana kuma saka idanu a kanku gaba ɗaya. Duk motsinku ya sani. Tafiya da shi za ta yi mana amfani sosai. Amma nan gaba za ku fahimci inda na dosa. Tsarin da ya saka muka jawo shi cikin mu yanzu babu batunsa. Tunda shi Asad ɗin zai bar ƙasar nan da wasu kwanaki, babu buƙatar mu canja shi da Aliyu. Waziri ya ce, kuma kina ganin tsarin zai tafi yadda muke so kuwa? Sosai ma kuwa, fiye da hakan ma. Ku dai ku shirya, ta kusa fashewa mu samu abin da muke so. Ta faɗa tana yanke wayar. Ya rage daga shi sai Hajiya a kai, ta ce, kana ganin abin da ta ce haka ne kuwa? Ni fa ban ji maganar aure a cikin gidan nan ba. Ta yaya aka yi ita ta sani? Tunda ta ce haka to fa haka ɗin ne. Zan bincika yanzun nan na ji gaskiyar al'amarin. Ko ma menene ai ba zai ɓuya ba. Inda gaske akwai maganar auren, ai sai mun fi kowa farin ciki da hakan. Ki saurare ni, zan sanar da ke abin da na binciko. Yana faɗin hakan shi ma ya yanke wayar. A ɓangaren Rauda kuwa haka ta wuni sukuku. Ba ta son Anas, amma bata ji daɗin raba son da aka yi lokaci ɗaya ba. Gaba ɗaya sai ta ji tana jin zafi a zuciyarta. Hakan ya haifar mata da sanyin jiki a gangar jikinta. Tana zaune a ɗakin da suke kwana ita da Ummul Khairi, tana juya wayar da ya bata. Gaba ɗaya wani iri take jin ta kamar ba ita ba. Zuciyarta a jagule take kamar ta zubar da hawaye. Shigowar saƙo ta ji wayar. Ta yi kamar ba za ta duba ba, sai kuma ta duba ta buɗe tana karantawa. Assalamu alaikum. Rauda, ina fatan kin wuni lafiya. Ya jikinki da jikin Umma? Na san kin ji labarin abin da ya faru. Wataƙila za ki ji babu daɗi duk da ba so na kike yi ba. Amma na san za ki tausaya min tunda kin san ke kaɗai ce a zuciyata, kuma ke kaɗai ce nake ƙauna. Wallahi azim ke nake so Rauda, har gobe har jibi, har na mutu ina son ki. Amma iyayena sun nuna min wacce suke so na aura, babu yanda zan yi, na amince musu saboda matsayinsa a gare ni. Ba zan ce ki jira ni na yi aure na dawo na aure ki ba. Na san abu ne mai wahala, shi yasa na saka a raina na rasa ki kenan har abada. Wallahi ina rubuta miki saƙon nan ina hawaye Rauda, domin na tabbatar na rasa abin da nake so, wanda ba zan mayar da kamar sa ba har abada. Ina son ki Rauda kuma ina ƙaunar ki. Na so a ce zan rayu da ke har abada, amma hakan bai yiwu ba. Duk da har yanzu ban cire rai da ke ba, amma ni kaina ina ganin wahalar hakan. Ki yafe min, wallahi ba a san raina ba, ban kuma yi dan na yaudare ki ba. Kunyar ki nake ji shi yasa na kasa ko kiran ki ne a waya. Ban san me zan ce miki ba idan na kira ki. Ina fatan za ki yafe min, za kuma ki dinga yi min addu'ar Allah ya bani ikon wacce za a aura min adalci. Domin matuƙar ba ke ba, bana tunanin akwai wacce zan zauna da ita da zuciya ɗaya. Ina miki fatan alkhairi. Allah ya baki miji na gari, ya baki lafiya, amin. Sako daga Anas. Babu tsammani ta ji hawaye yana bin fuskar ta wanda bata yi tunanin za su zubo ba a wannan lokacin. Ta je wayar tana kuka mara sauti tana faɗin, Allah ya baka juriyar rashi na Anas. Ni kaina zan yi rashin wanda yake so na da zuciya ɗaya. Ko ba na son ka zan iya zama da kai Anas, saboda kai mai ƙaunata ne. Na tabbatar ba zan yi da na sanin zabar ka ba. Allah bai amince zan zama matarka ba. Allah ya baka haƙurin rashi na. Ta faɗa tana goge idanunta, jikinta duk ya mutu maris. Asad ne ya faɗo mata a rai, nan take gabanta ya faɗi. Ta dafe ƙirjinta tana jin yadda yake bugawa. Ta yi shiru ta nutsu tana sauraron bugun zuciyar tata a hankali. Ta rasa me yasa idan ta tuna shi take jin bugun zuciya, ta rasa dalilin hakan. Kawar da tunanin ta yi, ta ɗauki wayarta ta shiga mayarwa da Anas amsa da kalamai masu sanyaya zuciya da taushi, har da tausayawa, har ta kammala ta ajiye wayar gefe tana tunani. Matuƙar bai bayyana min yana ƙaunata ba, ba zan amince da aurensa ba. A soyayya ba a nuna mulki da izza, shi na lura abin da ya fi mayar da hankali a kai kenan. Zan nuna masa ba a samun kowace mace da ƙasaita ko izza. Abin take faɗa kenan a zuciyarta, a bayyane kuma ta ce, to idan ma ya furta zan amince kenan, anya na dace da rayuwarsa na kuma yi wa kaina adalci kuwa? Ga abin da mahaifiyarsa take faɗa, anya ban kai kaina inda za a kashe ni ba kuwa? To wai duk da nake wannan tunanin son sa nake yi ko me? Ta faɗa tana jin dogon tsaki, tana kallon sama, abubuwa sun mata yawa a kanta, duk sun cushe mata zuciya. Ƙarar wayar ta ji, duka tunaninta Anas ne. Ta jawo ta ɗauka, bata duba wane ne ba, ta ɗaga wayar ta kara a kunne, tana jiran ta ji maganar Anas, sai ta ji saɓanin haka. Nan take zuciyarta ta sake bugawa, ta ci gaba da bugu kamar ana doka ganga. Tunaninta ya tsaya cak lokacin da ta ji an ce, ina son ki, na fara son ki lokacin da ban shirya ba. Gabanta ne ya faɗi, ƙirjinta ya fara duka da sauri da sauri. Ta cire wayar daga kunnenta ta kalla ta ga namba sabuwa special mai sauƙin haddacewa.
Ta sake mayar da wayar kunnenta ko za ta ji an koma magana, amma shiru, ba a ce komai ba. Har lokacin ba a katse kiran ba. Sake cire wayar ta yi ta kalla, ta ga dai har lokacin tana tafiya. Ta sake mayarwa, amma still shiru, ba a sake cewa komai ba. Ta buɗe baki za ta yi magana, aka riga ta da faɗin, "Don't confuse yourself." Zaƙin maganarsa take ji har sassan jikinta, hakan ya saka ta yin shiru, ta kasa magana, tana jin maganarsa na zaga ko ina a jikinta. Ta limshe idanuwanta ta buɗe, kafin ta daidaita kanta ta ce, "Wane ne yake magana? Ban gane ba." Bai ce komai ba, dama kuma ba zai ce ɗin ba, sai kawai ta ji an yanke wayar ba tare da an sanar da ita ba. Ta wayar da kallo, har lokacin ƙirjinta bai daina bugawa ba. "Ina son ki." Abinda aka ce ne ya faɗo mata a rai, ta sake kallon lambar, zuciyarta cike da mamakin wanda ya kira ta, kuma bai faɗa mata wane ne bai kashe. Tsaki ta ja, tana so ta kawar da tunanin koma wane ne a ranta, amma abin ya ci tara. Ta zuba waje ɗaya idanu, kalaman da aka faɗa mata suna yi mata yawo a cikin kanta, ta kasa kawar da su daga kwakwalwarta. Tana so ta tuna inda ta san muryar, amma ta kasa tunawa, don kamar a waya ta bambanta da wacce ta sani a zahiri. Hakan ya saka ta kawar da tunanin daga kanta, ta kwanta a hankali. Kalaman Anas na yi mata yawo a zuciyarta da kuma gangar jikinta. A ɓangaren su Jidda kuwa, tambayar mamanta take yi cewar, yanzu me hakan yake nufi? Ana nufin ina ji ina gani Asad zai auri wata ba ni ba? Jidda ta faɗa tana kallon mom hankalinta a tashe. Mom ta ce, "Na ce ki kwantar da hankalinki, ni ce fa mahaifiyarki. Asad ba shi da wata mata idan ba ke ba a duniyar nan. Amma na ji kina min wata magana ta daban." Eh, ya furta yana santa, amma asiri suka yi masa. Dan in kika ga yarinyar, mai gadin gidan nan ma ba zai ɗauka ba ballantana Asad. Jidda ta ce, "Mama, ban damu da kyanta ko muninta ba. Kawai ki sanar da ni, ni an ajiye ni a gefe kenan." Mom ta fusata ta ce, "Na faɗa miki kwantar da hankalinki. Ke ce matar Asad ba ita ba. Yanda nake miki tanadin yadda zaki mallake shi, ko uwarsa bata isa ba, balle wata banza a gefe da ta shigo yanzu. Asad naki ne ke kaɗai, daga ke sai danginki. Don haka ki nutsu, wannan auren ba mai yiwuwa ba ne. Ta yaya za a fasa bayan kin ce yana son ta? Ita ba ta son sa ai. A ganin ki mom za ta ki amincewa ta yin Asad ne? Yana da kuɗi, yana da kyau, ga kuma sarauta. Ta yaya za ta ki amince masa?" Mom ta yi shiru kafin ta ce, "Ko ta amince ko kar ta amince, bata isa ta mallake shi ba. Naki ne ke kaɗai. Zan iya yin dukkan abin da zan yi wajen ganin kin zama mallakin Asad, ko da kowa baya son hakan. Sai na juya Rabi'atu kamar yadda take juya mutane. Tafin hannunki nake so Asad ya zo. Ana zuwa wannan ɓangaren zance ya ƙare." Jidda ta yi shiru bata ce komai ba, tana girgiza kanta, don ita maganar ba wata shigar ta yi sosai ba, tunda ta ji an ce yana son yarinyar take jin kishinta a zuciyarta. Kwafa ta yi kafin ta tashi ta bar falon ta hau sama. Da kallon mom ta bita tana kiyasta abin da za ta aikata a kan lamarin, don ko da tsiya ko da tsiya tsiya Asad ba zai auri Rauda ba, ‘yarta zai aura, ko yana so ko baya so. Haidar ne zaune a gaban mai martaba, shi kuma yana duba littafi a hannunsa kafin ya ajiye ya ce, "Ina jin ka Haidar." Haidar ya ce, "Allah ya ƙara maka lafiya. Mama tana neman hana Asad auren wacce yake so. Tana ƙoƙarin cusa masa ra'ayinta duk da yana son ta, yana sanar da ni zai iya barinta saboda mama. Abba, me yasa mama take yi wa Asad haka ne? Dan ya kasance mai yi mata biyayya a kowane lokaci." Mai martaba yayi murmushi ya kashin gida ya ce, "Mahaifiyarku tana da wani hali wanda sai kuna taya ta da addu'a Allah ya cire mata shi daga cikin halayenta. Idan ba haka ba, za ta sha wahala a yanzu ko kuma a nan gaba. Tana amfani da biyayyar da yake yi mata tana hana shi abin da yake so a kowane lokaci don cikar burinta kawai. Amma wannan karan ba zan zuba idanu ya rasa abin da yake ƙauna ba, wanda na tabbatar da alkhairin da yake cikin abin da yake so ɗin. Zan nuna mata gaba da gabanta. Kai ka tabbatar da yana son ta?" Ya ce, "Na tabbatar da wannan takawa, yana ƙaunarta sosai. Zan iya cewa ita ce mace ta farko da Allah ya ɗora masa ƙaunarta. A idanunsa in ana maganar ta, mai martaba zai tabbatar da abin da nake faɗa. Yana son ta so mai tsanani." Ikon Allah kenan. Babu damuwa, zan yi wa tufkar hanci kafin ta farga. Sai dai ta farka daga dogon bacci ta tarar aikin gama ya riga da ya gama. Gobe ka je ka zo min da mahaifin yarinyar nan, zan sanar da kai inda zaka kai shi. Haidar ya ce, "Allah ya kai mu goben, a huta lafiya." Ya faɗa yana tashi ya fita, mai martaba ya bi shi da kallo. Ajiyar zuciya mai martaba ya sauke ya kalli gefe guda, abubuwa da dama sun cushe masa a kansa da kuma zuciyarsa. Shi kansa zai so a yi auren Asad da gaggawa ko don ya cika mutum ya ba shi mulkin ya huta baki ɗaya. Zai kuma tsaya wajen ganin Asad ya samu abin da yake so a karon farko insha Allah. A ɓangaren mama, lokaci ɗaya ta fusge ta rame saboda tashin hankalin da take ciki wanda ta ɗora wa kanta. Hankalinta gaba ɗaya baya tare da ita. Tana zaune ta zuba wa TV idanu, a zahiri sai ka ɗauka kallon take yi, amma ba kallon take yi ba, ta tafi duniyar tunani.
Mama, Suhaima ta faɗa daga bayanta tana ƙarasowa kusa da ita, ta zauna a ƙasa kusa da ƙafarta tana kallonta. Bata amsa mata ba, hakan ya saka Suhaima ta ce, "Don Allah mama na ta daina saka damuwa a cikin zuciyarta don Allah. In Allah ya rubuta yarinyar da ake magana akai matarsa ce, sai fa ya aure ta. Babu amfanin damuwa akan lamarin." Kuma kallon da mama ta yi mata ne ya hana ta ƙarasawa. Tashi daga kusa da ita cikin tsoro, ganin irin kallon da take yi mata, domin tsaf za ta iya buge ta. Kar na sake jin wannan maganar a bakinki, matuƙar kina buƙatar kwanciyar hankali na da naki kwanciyar hankalin. Idan kuma kina son ɓacin raina ne, sai ki fara daga yanzu. Ba za ta zama matar Asad ba, da ganin wannan ranar gwara ganin ranar mutuwata. Ta karasa faɗa tana kallon Suhaima. Suhaima ta ce, Allah ya huci zuciyar mama, tuba nake. Ta faɗa tana barin wajen tana waiwayenta. Da sauri mama ta ɗauki waya ta kira layin mom. Tana ɗauka bata jira an yi magana ba ta ce, ya maganar mu? Daga can ɓangaren mom ta ce, da na ce a bari sai zuwa jibi saboda kar a yi saurin gano muna da hannu a ciki. Mama ta ce, a gano mana sai me za su iya yi mana? Ki gaggawar aiwatar da komai a yau ɗin nan, ba na so a samu matsala. A ɓatar da yarinyar nan daga duniyar nan baki ɗaya, hankali na zai fi kwanciya. Bata jira jin mai mom za ta faɗa ba, ta yanke wayar tana huci. Ta kwashe sama da awanni 2 a zaune a wajen har dare yayi tana zaune, ganin kiran mom ya saka ta ɗauka ta ce, good news please. Mom ta ce, na tura waɗanda za su shiga gidan, yanzu haka ma sun tabbatar min da suna cikin gidan, sun samu mafaka, jira suke dare yayi su aiwatar da komai. Mama ta ce, kar ki kuma kira na sai an tabbatar da an kashe ta. Tana faɗin hakan ta yanke wayar ta ajiye a gefenta. Suhaima take jin komai gabanta ya faɗi, ta zaro idanu waje ta dafe kirjinta, ta wuce maman da sauri ba tare ta kula da ita ba. Ta fita zuwa ɓangaren su Asad. A haukace ta shiga falon, ta ga Haidar a zaune yana kallon ball. Ta kalle shi ta ce, yaya Haidar ina Dif? Kallonta yake yi ganin ta a firgice ya ce, menene kike neman sa? Lafiya kike kuwa? Mama ce ta tura a shiga gidan su yarinyar nan a kashe ta. What? Haidar ya furta yana zare idanuwansa tare da miƙewa tsaye yana kallon ta ya ce, wace yarinya? Suhaima ta ce, wacce yaya Asad yake so mana? Ke kin tabbatar da abin da kike faɗa kuwa? Bana son hauka. Ya faɗa yana kallon ta a firgice, jin abin da bai yi tsammanin ji ba. Girgiza kai ta yi ta ce, Allah abin da na ji tana faɗa a waya kenan. Dan ta ce kar a kuma kiranta sai an tabbatar da an kashe yarinyar nan. Kai wani abu bro, bana son hakkin kisa ya rataya akan mama. Asad da ya shigo falo ya ji abin da ake faɗa, ya kalli Haidar kafin ya yi magana ya juya da sauri ya fita. Da sauri Haidar ya bi bayansa, amma kafin ya ƙarasa ya shiga mota ya ja har ya fita daga gate na biyu ya nufi na farko. Dole shi ma ya ɗauki tasa motar ya shiga ya bi bayansa da gudu. Ya yi mamakin gudun da Asad yake yi domin bai gan shi ba, alamun ya yi nisa sosai. Dole shi ma ya ware motar yana bin sa a guje. A can gidan Sarauda lokacin duk sun kwanta, kasancewar sun saba bacci da wuri, har baba ya kwanta, kowa yana muhallin da yake. Rauda tana zaune a gefen gadon da suke kwana ita da Ummul Khairi, ta saka dogon wando da riga, tana zaune ta yi tagumi, gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai tunda ta karanta message ɗin Anas, har lokacin bata dawo da walwalarta ba. Abu ta ji an buga a falo, ta yi shiru tana sauraro, sai ta ji shiru kuma ta kawar da tunanin kafin ta fara jin motsi a hankali. Ta ɗauka baba ne, hakan ya sa bata fito ba. Jin magana ƙasa-ƙasa kuma ya saka ta tashi, ta ɗauki abin da yake taimaka mata wajen tafiya, tana takawa a hankali saboda kar su yi ƙara. Ta ƙaraso jikin ƙofar, kokonto take yi ta buɗe ƙofar ne ko kar ta buɗe. Zuciyarta duk ta cika da tsoro, haka kawai bata san dalili ba. Ban gane ɗakin nata a nan ba. Kun san ba ma so a samu matsala. Abin da ta ji an faɗa kenan a hankali, gabanta ya faɗi, ta zaro idanu waje kafin ta kuma ji an ce, mu shiga kawai, in kuma bata nan sai mu shiga wani. Duk wanda ya so yi mana gardama kawai mu ga bayansa. Rauda ta dafe ƙirji a hankali ta ce, wa suke nema? Tsoro duk ya bayyana a tattare da ita. Tana jikin ƙofa ta kasa kunne, babu zato ta ji an turo ƙofar, ta yi baya ta faɗa a ƙasa tare da yin ƙara. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi mata alamar ta yi shiru. Kafin ya kalli ɗakin ya ga Ummul Khaira a kwance tana bacci don ɗakin da haske. Ya ce, idan kika kuma yi mana ihu sai mun kashe kowa na gidan nan. Kai take girgizawa, ta rufe bakinta da hannu tana kuka sosai, jikinta na rawa, hankalinta ya kai makura wajen tashi. Ɗaya ya kalli ɗaya ya ce, mu aiwatar da aikinmu kafin a zo a same mu. Ba musu ɗaya ya yi bayan Rauda ya saka mata igiya a wuya, wanda yake tsaye a kanta ya ce, faɗi kalmar ki ta ƙarshe domin kashe ki zamu.
Bakin rawa yake yi, hawaye na zubowa daga idanuwanta, jikinta na kyarma, ta kasa cewa komai, sai ido da take bin su da shi, ganin mutuwa kusa. Baki da abin faɗa kenan? Kai, ja igiyar, ya faɗa yana kallon bayansa. Tamke igiyar yayi a wuyanta. Idanun Rauda suka kafe suka yi jajir, sai kakari take yi, amma babu damar yin numfashi. Sai bakin idonta ya juya, baka ganin sa sai farin da ya koma ja kawai ake gani. Kafa take juyawa tana ƙoƙarin riƙe igiyar, ɗayan da yake tsaye ya riƙe hannayenta baki ɗaya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.